Zaman da ake kira jilsatul istiraha, zaman hutu a cikin sallah. Wannan sunan ba annabi ya sa mai sunan ba, malaman fiqhu fuqaha'u su sun kasa mai suna jilsatul istiraha, zaman hutu a sallah. Don haka kace ku a mazhabar ku ba sani ba, malam kana ba da adireshi, jahili kake, ba malam kake ba. Kawai ka karanci wasu littafai ne kuma na wata mazhaba kawai. Wannan jilsatul istiraha malaman fiqhu su sun kasa mata suna zaman huta. Kaga kenan ana sanar da wannan zama a shari'ance. To wannan zaman wasu na kuskure. Zaman jilsatul istiraha kamar yadda ake yi ga raka'a ta abin da zaman tahiya na farko, haka na ake yi shi, haka aka zaman jilsatul istiraha. Wasu sai su yi haka sai a tashi. To wanda duk mutum zo zaman hutu a sallah yayi haka, biɗa babu. Mutum zama yake irin zaman tahiya na farko, mutum zai zauna, zai aza uwanyar shi ta hagu akan kafa ta hagu, sai wannan ta dama a kafe ta, kuma yatsu a lankwashe su su yi alƙibla kamar da an nuna mana wancan sati. To sannan daɗa sai a tashi. Wannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman hutu a cikin sallah mai raka'a abin nan biyu subahi kenan. Haka ma dukkaninsu masu raka'o'i huɗu da mai raka'a uku duka yana yin wannan. Hadisi ya inganta. Yana yi a sallolin nafila da yake yi gida, kuma yana yi a masallaci cikin jama'a, jam'i da yake ba su ma'ana da shi. In yana yi shi dai yana yi, in kuma yana cikin jama'a yana ba da sallah yana yi. Mun gane abin sosai? Don haka ko baka gani a littattafanka na fiqhu na mazhabarka ba, to hadisi ya inganta. Kaga shi kenan kai shi ko ma'aikin Allah na shi ba ka cewa wai annabi ya aiki ya ce to mu kaza wanda an ce annabi ya shi kenan gane ya, sai dai in baka gane ba ko kan ce amma ka ji ka gane, ka ce kai ba ka son ba ka yi irin na annabi ba ka yi, to an samu matsala. Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan babba. Ba a cewa baka da sallah ko baka yi jilsatul istiraha ba har kan mutu, ba a cewa baka da sallah, amma ka rasa mai lada, ka rasa kuma cikakken koyi da sunnan ma'aikin Allah. Mun gane abin sosai? Shi bai cikin farillan sallar za a ce in ba a yi ba sallah bai ciki, amma ba daidai ba ne musulmi ya ji karatu ya san ana yi bai yi, kuma yana kyama gare da sannan yana tsangwama masu, to an samu matsala. Ba kai amma kakka ji abin bai yi ba, ka ji yayi amma dai kai ba kai ba, to shi kenan ka hasarar lada. Amma in ka ji bai yi ba ko ka yi, an samu matsala. Ko ka yi a sallah ka ji wanga abin bai ba, a ce ma annabi aka ce ka abin da bai ba, an kawo mutane matsala ga sallah, shi kenan ka samu matsala. Da ka soki aikin annabi ka kafirta, da ka soki na annabi bai yi ba ka kafirta. Shi ba a yi haka. Amma na ji eh annabi na yi, kuma masu yi sun yi ni ni da ban yi lada, kuma sallar su ta hitawo sallar don ita aka samu cikakken koyi da aikin annabi ciki. To shi kenan ni da ban yi yanzu na rasa lada, ina nan musulmi kuma sallah ta yi. Mun gane abin sosai? To amma in limamin da kake bi sallah yayi, to kai ta zama da gare ka. Yanzu can kai ɗaya aka magana, kana sallar ka ta farilla kai ɗaya ko ta nafila ko kai an liman ba kai da kawai tashin kaɗai za ka ba ka tsayawa huta. To amma inda dukkan bi liman mai jilsatul istiraha, zaman hutu a sallah, malam, jilsatul istiraha ta zama farilla a kanka. In ka ƙi ka yi sako, kana da zunubin da za a rubuta. Saboda muna da hadisi a Bukhari da Muslim ko inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. To abin da zai baka cikakken aiki da hadisan to shine in dai liman yayi, to yanzu kai ta tashi daga wai sunna mustahabbiya gare ka, ta zama sunna wajiba a kanka. Shikenan, don yanzu liman kake bi kuma yayi. To yaya in liman bai yi ba fa ana yi? Malamai sun yi saɓani. Wasu ka ce in liman bai yi ba kakkai, wasu ka ce ko liman bai yi ba kai kana iya yi. Haka malamai suka ƙari juna su sani. Mun gane abin sosai? To ni na yi karkata ga fahimtar da suka ce in liman bai yi ba kakkai, saboda za a yi samun cikakken mai koyi. Saboda in liman ya yi ina yi, kaga da aka ce an sa liman don a yi koyi da shi, na yi koyi da shi. In ina sallah ne ɗai ina yi, in ni aka ce ba da sallah ina yi, yau sai na bi liman ba ya yi, to sai in cikakken koyi da shi, tunda wannan jilsatul istiraha ba farilla ba ce, Wanda in an bata sallah ta lalace. To tun da limami na ya miƙe tsaye, to ni ma sai miƙe tsaye tsaf. In ka ga wani liman ya miƙe ya ƙi miƙe ya zauna, sai ka ƙyale shi, ya ɗauki fahimtar malaman da suka ce ko liman bai yi ba ana yi. Malamai sun kasu kashi biyu, amma wancan ka ƙi ya fi, saboda ni sun faɗa in akwai yadda za a yi ka haɗa hadisai, ƙa'ida ce wurin malaman hadisi. In aka samu hadisai ga su guda biyu, na an ce yadda ma ila limamu li yutamma bi, nan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma an samu yana jilsatul istiraha. A to nan liman ɗinka bai yi ba, to sai ka bi shi. Nan kai na kana yi ba kyama kai ba, to kaga duka hadisan kai ne kai aiki da su. Don can kana jilsatul istiraha, nan limamin ka bai zama, kai ka zauna, to yanzu kaga an ki samun cikakken koyi ga liman. Kaga wannan hadisin na inna ma ila limamu li yutamma bi, kaga ka tsallake. Amma can ina yi, in na bi liman mai yi ina yi, nan na bi liman ya ƙi, ni ma ban yi ba, ba matsala. Amma abinda liman ya ƙi wanda yake farilla ne cikin sallah, in ba a yi ba babu sallah, to ko liman bai yi ba zai yi. Liman daga sami Allahu liman hamida doro doro bai miƙe ba yi sujada, to ba ka cewa kai ma doro doro kaɗai ka miƙe, a'a sai na miƙe tsaye tsaf sannan ne sujada. Ni yanzu liman ban bai abin da kai, don nan kai ka samu matsala, to ba zan bi ka ba, don miƙewa daga abin da ruku'i to farilla ne. To irin wannan dangane da abin da ya shahi jilsatul istiraha kenan a taƙaice. Na biyu, waɗanda ke ta cewa wai jilsatul istiraha ai annabi ko da ya yi ta sannan ya tsufa ne gajiya, yanzu ba da yanzu sa ai ba haka ba ne. Kaga akwai rashin fahimta, kuma kana buɗe wasu ƙofofin da ake magano ba malami kake ba da gaske, ko kuma ba sunna kake ba da gaske. A annabi sai da ya tsufa ke kaza, to me yasa duk sauran abubuwan da annabi ya karanta da ya kai shekara 60 kake yi? Ina aka ce ma in wani manzo ko wani annabi ya tsufa ba a koyi da shi saboda kai ba tsoho kake ba? Ina aka faɗi haka? Kawai annaba koyi aka yi su. Kai baka ga Nuhu ba shekara 100 1000 ba 50 yayi yana kiran mutane, kuma waɗanda suka bi shi a 1000 ba 50, 1000 shekara 950 na wa'azi ɗai, ita mutum shekaru ɗai. To me kake son ka ce ma wannan kasu koyi da Nuhu ya tsufa? Wannan kuskure ne. Da kaji malami na cewa ya ce su isra'a ko da annabi ya yi ta tsufa ya yi kaza, malam ka samu kuskure. Annabawa da manzanni su koyi a gare su, sai abinda aka ce khususiyya ce tasu, abinda ya keɓance su. Kaga annabi ya auri mata fiye da huɗu, wannan shi ɗai khalisatan laka ko min dunil mu'minin, wannan kai ɗai, wanda sauran mu'minai. To baka cewa annabi ya yi auren mata 10, kai ma 10 za ka yi, ba kai na Allah ya abin da ya ce na annabi. Kuma duk abin da baka samu dalili na cewa annabi ne ke yi ba, ya tabbata annabi ya 63 da shekara 1003 ya yi, sai an koyi da shi. Eh, ba a yi wannan kuskure ne, rashin dalili ne. Malam ba kai kuma kana son ka hana ma masu yi, ka samu matsala yau da gobe za a gane ka. Shi an matsala ilimi cin ma ake za a kama. Mun gane wannan sosai, Allah ya tabbata. A bayan shi sai wurin tashi. In za a tashi daga sujada a raka'a ta ɗaya zuwa ga raka'a ta nawa?